Azizan Baba, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Barka da fitowa Alhaji, fatan an fito lafiya, cewar Bagana. Kamar kowane lokaci ya amsa da fara'arsa. Alhamdulillahi, ya hidimar aiki, sannunku. Aina'u ma ta gaishe shi. Suka ce ina kwana Hajiya. Hajja Fatu ta ji wani girma na musamman, ta yatsuna fuska ta ce lafiya. Ku je idan my baby ya tafi ina son ganin ku gaba ɗaya, ku sanarwa da mazan. Da to suka amsa kowacce ta sha jinin jikinta. Asiya ta shigo bayan ta gama jimamin cin amana irin ta Hajja Fatu, ta gaishe su ta fita. A kicin Bagana da Asiya suka yi uban tagumi, kowa mami yake ji don ba makawa ba ta san wainar da ake toyawa a gidanta ba. Asiya ta ce kai namiji, namiji wallahi ba shi da kunya. Don Allah Bagana ga wannan abin kunya da ya yi. Bagana ta ce uhum, mu dai wannan ne namu, ta nuna ido. Aina'u ta je ta sanarwa da su Malam Tanimu mai gadi saƙon amarya. Ita ta ciyar da Dadi shi ma ya ciyar da ita. Suna yi suna tsokanar junansu. Shaƙuwa mai ƙarfi ce ta shiga tsakaninsu a daren jiya. Ita ta ce su je a gaishe da su Baba. Suna falon gaba ɗayansu har su Gwaggo Maimuna da Aliyar da yaransu. Azizan Baba ce ba ta nan, sun tafi makaranta tare da Manir. Guɗa aka shiga yi ganin amarya ta shigo. Har ƙasa ta durƙusa tana gaishe da su Baba da Inna da Tabawa. Duk da su Aliya sun girme mata ba ta fi sa'ar Zainabu ba, amma su suka gaishe ta don matar yayansu ce dole a bata girmanta. Kanta a ƙasa wai ita nan kunya. Raɓewa ta a ƙasa ta kasa tashi ta zauna a sama. Baba ya ce Aminu don Allah ka kula da 'yar mutane. Ka ga da alama ka yi sa'a, ka zama mai adalci tsakanin iyalanka. Ke kuma ɗiyata ki zauna da kowa da zuciya ɗaya. Ki sani Allah ba ya son zalunci, kuma da sannu yake kama bayinsa waɗanda suka saɓa masa ko suka butulce daga ni'imominsa. Allah ya yi muku albarka. Amin Baba, ta faɗa a hankali. Dadi ya tashi yana faɗin ni zan tafi aiki ana jira na. Suka yi masa addu'a. Je ki raka shi mana. Ku ji 'ya da wani kinibibi. Dariya aka yi gaba ɗaya. Inna Gaji ta ce yau su Zainabu za su koma. Dadi ya ciro kuɗi masu yawa ya ce ba za su ƙara kwana ba? Inna Gaji ta ce a'a, su zo su koma cikin iyalansu. Tunda an yi lafiya an gama lafiya. Ba su kuɗin ya ce su yi kuɗin mota. Godiya suka yi masa. Sannan suka bar fat ɗin shi da Hajja Fatu. Dire ƙafafu ta hau yi cikin shagwaɓa tana tura baki gaba. Yanda take dire-diren ya ba wa sassan jikinta damar motsawa. Da hanzari Dadi ya ce mene kuma? Me kike so? A shagwaɓe ta ce ni ba na so ka tafi ka bar ni. Sai ya washe baki yana bin ta da kallon sha'awa, wanda bai san lokacin da ya zama mai ƙulafuci a kan mace ba. Ya ce, idan ba ki so mu koma ciki, wallahi sai na fasa zuwa na haƙura da abin da zan samu. Don ta gwada shi ta yi tsalle ta ɗane shi tana nuna jin daɗinta ta ce, mu je. Zungui-zungui ya bi ta, sai da ta ga da gaske fasawar zai yi, ta yi dariya tana faɗin ayya, ni fa da wasa nake maka. Take Dadi ya ce bai san zancen ba. Har 12:30 ya ƙi tafiya. Tun 10 Suhail Shahid yake ofis ɗin Dadi tare da sakatare. Ganin lokaci ya ja bai iso ba ya kira Dadi. Dadi da Hajja Fatu da suke ɗaki suna ta abu ɗaya, tunda ta ga ya ƙi tafiya ta bar shi, daman so take ta tabbatar da gaske ne, sai abin da ta ce. Kamar yadda gobe da nisa ya faɗa. Suna lulluɓe da blanket a tare waya ta fara ringing. Hajja Fatu ce ta ɗauko, ganin an sa Suhail Shahid ta miƙa masa. Dadi da bai gama dawowa daidai ba ya ce bar shi don Allah, tunda ya ga ɗaya ta wuce ban zo ba ai ya san da dalili. Hajja Fatu ta ce ka ɗauka mana baby, ka ce masa ango ne kai, ya bari zuwa next time. Kafin ta gama faɗa ya kira Suhail Shahid ya ba shi haƙuri, ya sanar da shi auren da ya jiya. Mutumin ya masa fatan alkhairi sannan ya nuna bai ji daɗin rashin sanar da shi da bai yi ba. Dadi ya ba da haƙuri suka ajiye wayar. Neman koma mata yake kamar wata jaka. Hajja Fatu ta ce baby su Zaituna za su zo. Na san sun kusan ƙarasowa kuma da 'yan uwan Umma za su zo. Dadi da aka sanya masa sha'awa ta hanyar asiri kamar zai yi mata kuka. Ya dinga roƙonta har da ƙwalla. Hajja Fatu ta tabbatar da aiki ya yi sosai. Da ƙyar ya bar ta ya yi wanka ya fita.
Don idan yana ganinta ba zai iya jurewa kamar yadda Gobe da Nisa ya faɗa ba, zai iya afka mata ko a gaban kowa ne. Wayarta ta ɗauko ta kira Malam. Da gyaran murya ya amsa. Ta hau faɗin, "Malam, aiki ya yi wallahi sai abin da na ce masa. Da me zan saka maka ne Malam? Na gode, na gode, yau ga ni a ɗakin mijina. Sai dai abin nasa ya yi yawa Malam. Tun jiya muke abu ɗaya uwar wasu dabbobi, a ɗan rage Malam." Tsawa ya daka mata, "Ke, ba na juya aikina. Ke kika ce a yi masa kuma yanzu ki ce ga zance ga magana. Da bunsuru aka yi aikin ke da kanki kin sani. Don haka dole haka zai ta bin ki. Kuma ki zo akwai aikin da zan ba ki. Don na ga wata gagarumar matsala na tunkaro ku." A razane ta ce, "Matsala kuma Malam? Na shiga uku." Gobe da Nisa ya ce, "Idan har kika zo za mu shawo kan matsalar. Kishiyarki na nan tafe. Ki tabbata kafin ta dawo kin zo." Ya kashe wayarsa. Hankalinta ya yi mugun tashi. Gumi kawai take yi. Sallamar Anty Rakiya da 'yan uwan Alan Gubro ne suka katse mata tunani. Yaƙe ta hau yi tana masa sannu da zuwa. Binta suka yi da kallo ganinta duk a birkice. Ga ba rigar kirki a jikinta har azahar. Wata mai suna Fauziya ce ta ce, "Ke miye haka? Ai wannan shashanci ne. Kina amarya ki zauna ba wanka har rana haka." Hajja Fati ta hau soshe-soshe tana faɗin, "Anty na yi bacci ne ya kama ni, shi ne na kwanta ban san rana ta yi haka ba. Sannunku da zuwa. Je ki shirya, in ce ko dai babu wata matsala?" Hajja Fati ta ce, "Babu komai, ya su Umma?" "Duk lafiya, suna gaishe ki, je ki kintsa don Allah in daina ganin ki haka. Uwar wacce aka kwanto daga turu." Toilet ta faɗa ta yi wanka. Kafin ta fito an sauke su da lafiyayyen abinci suna ta ci. Ga 'yan Borno da nama akwai ƙauna. Ba su suka bar gidan ba sai bayan la'asar. Dadi kuwa na fita ya kira Mami yana tambayar ya jikin nata. Kuka ta sa ta hau faɗin, "Tun da na zo ka juya min baya, ka manta da ni, ba ka damu da rashina ba. Daman yanzu ka fi fifita aikinka a kanmu. To wallahi ko ban gama shan maganin ba dawowa zan yi in dai ba ka zo ba." Dadi ya daburce ya hau faɗin, "Haba Hadiza, ki yi min uzuri mana. Kin san aikin da nake dukiyar al'umma akwai wahalar sha'ani, dole sai na kula. Ko barci ba na yi yanzu haka kaina in ban da sarawa babu abin da yake. Ya kike so na yi? Ke ki tayar min da hankali ga aiki ga kula da yara, ya kike so na yi?" Sai jikinta ya sanyi ta ce, "To ai gani ne ba ka tambayar ya jikin nawa. Alkan ma ya ce min ba ka kira shi ba ko sau ɗaya. Idan ya kira ka kuma kullum ka ce masa kana busy, kana busy." Sai hawaye ya zubo mata. Take ya hau tsara ta da kalamai duk da saura kwana 9 ta dawo. Sai da ya ga tana dariya sannan suka yi sallama. Spain. Fitowarsa kenan daga lecture wacce ta ɗauke su 3 hours. Kunnensa sanye da machine control. Wasu 'yan matan Turawa ne suke bin sa. Ganin baya shiga harkar kowa a school ɗin sai abokinsa Sera da Ivy da Sani. Sera ce Baturiya a cikinsu. Su Amrina da Zil da suke son ƙulla alaƙa da Abdulaziz yana share su.
Dakata Abdul, mai yasa ka tsane ni? Ba zan iya rayuwa babu kai ba saboda ina son ka. Don Allah ka taimaka mini. Amrina ta faɗa tana durƙusawa a gabansa idanuwanta na hawaye. Irin siraran nan ne, very slim, doguwa sosai, gashinta golden brown ne, a miƙe take tamkar wand, babu shape ko ɗaya, da 'yar rigarta iya gwiwa brown mai hannun vest da wani uban takalmi heel, an cika ana kallon su. Sani ne ya fito daga class ɗinsu, ganin abin da ke faruwa ya je yana yi wa Abdulaziz magana. "Meye haka kake yi Abdul? Wannan ai wulaƙanci ne." Ɗago ta Sani ya yi, yana ba ta baki. Take wasu daga cikin Turawan suka ji tausayinta, saboda sun san zafin so. Rungume Sani ta yi tana kuka mai cin rai. Sani ya rungume ta yana rarrashinta. Abdulaziz ya ce, "A haka zan aure ta? Allah ya kiyaye." Sani ya ce, "Cewa aka yi sai ka aure ta? Ka bi ta a hakan ku yi soyayya, da ka gama karatu sai ka ware, ba za ta ƙara ganin ka ba ma." Abdulaziz ya ce, "Ni babu mata a tsarin rayuwata, kai da ka ga za ka iya sai ka ce tana son ka." Ya wuce ya bar su a nan. Ganin ya tafi ta hau hargowa tana masifa cikin harshenta na Turanci, tana ikirarin sai ta kashe kanta. Tura Sani ta yi ta nufi wani block mai tsayi a guje ta fara hawan benen, tana matsanancin kuka.
Hankalin kowa ya tashi. Sani ya shiga ƙwalawa Abdulaziz kira, ba don akwai na'ura a kunnensa ba da tuni ciwonsa ya tashi. Juyowa ya a fusace zai yi masifa ya ga an taru a ƙasan bulok ɗin ana ta roƙon Amrina kar ta faɗo. "Idan ta mutu na rantse da Allah kai ka kashe ta. Mai yasa baka da imani ne? Don ta ce tana son ka laifi ne? Banza mugu mai baƙin ran tsiya. Abdul, ka bar ta ta kashe kanta sanadinka kai da Allah." Ya juya ya nufi bulok ɗin da sauri. Cikin matsanancin tsoro Abdulaziz ya yi wajen da gudu. Bai tsaya a ƙasan ba ya nufi stairs ɗin biyu uku yake haɗawa. Za ta faɗa ta ji an riƙo ta. Ganin Abdulaziz ne sai ta hau kuka tana faɗin, "Ka ƙyale ni in kashe kaina. Ba ka so na Abdul. Ka san yadda nake son ka." Tana ƙoƙarin ƙwacewa, haɗa ta yi da jikinsa ya rungume ta. Yana shafa gashin kanta. Mugun warin kafirci take, zuciyarsa har tashi take. Tafi suka ji ta ko'ina, ana murnar cetar da ya yi. Haushi yake ji kamar ya mutu. Sani ne ya masa alamar jinjina, yana murmushi. Harara ya daka masa. Su Zul da Sera ne suka hawo suna rungume ta, suna jin daɗin karɓar soyayyarta da Abdul ya yi. Duk sun cika masa hanci da wari. Sai dariya take tana faman kwanciya a jikinsa. A haka suka sauko ana ta rungume ta an ceci rayuwarta. Yau da gobe Azizan Baba ta fara iya Turanci, ga ta da naci sosai a kan karatu. Tun da ta ga Manir ne ya je makaranta take tambayar ina su Firiti, nan yake faɗa mata a gidan Hajiya suka kwana. Sai faɗa take daddynsu ya ƙara aure tana ta murna. Allah-Allah take a tashi ta je wajen amarya. Duk abin nan da yake wakana Abdulaziz bai da masaniya. Bayan Hajja Fati ta tara ma'aikatan gidan ta gabatar da kanta, mazan ma sun yi mamaki ganin wai ita ce amaryar. Ta sanya musu nata tsarin da kalmar abubuwan da take so da wanda ba ta so, sannan ta sallame su. Da yamma ta sha kwalliya ta nufi fat ɗin su Baba. Inna Gaje da Tabawa sun gama habaicinsu tsakaninsu surukar tasu ta zo. Inna Gaje yana kaɗa lagwani don su Aliya sun taho musu da shi, ba su saba da zaman banza ba. Baba yana waya da su Zainabu sun isa gida lafiya. Azizan Baba na zaune da bes ɗinta kamar kullum. Hajja Fati ta shiga, da murna suka karɓe ta. A ƙasa ta zauna. Baba Tabawa ta ce, "A'a, tashi ki hau kan kujera mana, sai ka ce baƙuwa." A kunyace ta tashi ta zauna. Azizan Baba da take ta sauri ta gama cin abinci ta je ta ga amarya ta ga ta shigo. Gane ta tai. Take kuwa ta hau faɗin, "La ashe ke ce anti?" Sai ta sa dariya. Hajja Fatu da take son Aziza don tun da ta ganta ta ji tana son ta ta yi dariya. Ganin yarinyar ta fara zama budurwa kuma tana zaune haka ya sa ta ce, "La babba da ke kike zama ba kaya?" Baba Tabawa ta ce, "Ke ma kya faɗa amarya, na yi na yi da 'yar nan ba ta ji." Inna Gaje ta ce, "Kin ganta nan mu lokacin da, da zarar mace ta fara girma wallahi ba za ta ma zauna ba gyale ba. Sai dai ta yi ta ɓoyewa, amma ban da wannan sokuwar." Murmushi Hajja Fatu ta yi tana faɗin, "Zo mu je can, daman kaɗaici ne ya dame ni shi ne na zo neman ki." Daɗi ne ya kama su Baba, wanda yana daga cikinsa yana jiyo hirar da suke yi. Ƙara ƙaunarta suka ji a ransu, ganin tana son jikarsu. Cikin zumuɗi Azizan Baba ta tashi tana zame wandon Islamiyyar da aka je da ƙyar. Ita a dole an yi biki a gidansu ba za ta je ba. Sai da Baba Tabawa ta haɗe fuska sannan ta sa yunifom ta tafi. Tana sauri ta gama cin abinci ta je sai ga amaryar da kanta. A nan ta cire shi tana ta murna da ɗan fan ɗinta ta nufi ɗakinta a guje. Toilet ta faɗa ta yi wanka. Jiƙa-jiƙa ta yi ta fito duk cikin sauri za ta bi amarya. Tana barin wandon yunifom ɗin a nan. Baba Tabawa ta ce, "Allah ya shirya mana zuri'a. Na ga ranar da za ki yi hankali." Hajja Fatu da ta fahimci sangartar Azizar Baba har da goyon kaka, ta fahimci suna ƙaunar jikar tasu. "Anty mu je na shirya," Aziza ta faɗa tana sanya hijab ɗinta sea green. Hajja Fatu ta tashi tana faɗin, "Sai an ku Inna." Riƙe hannun Aziza ta yi suka wuce. Tana tunanin ina Daddy ya kai yaransa, ba ta ji motsin kowa a cikinsu ba. Hajja Fatu na shiga ta ga su Siyama da Firiti da Munir a falon. Kowa yana shan Rufaida ice cream. Ɓata rai ta yi da sallama Azizan Baba ta shigo. Ba wani tsoron Mami ko mahaukaci in ji ta fa. A mugun razane Siyama ta zubar da nata ice cream ɗin tana nuna Hajja Fatu da hannu. Bakinta na rawa ta kasa magana. Munir ne ya ɗago don ganin wace ce. Shi ma abin da ya gani ne ya razana shi. Ba dai ƙawar Mami Daddy ya aura ba, ya faɗa a ransa.
Ba ku iya gaisuwa ba sai tsare mutane da ido. Azizan Baba ta zauna a kan kujera tana kallon yadda Siyama ta zama status. Munir ya ce, "Ina wuni?"
A shaƙe ta ce, "Lafiya." Siyama kuwa tsaki ta ja tana faɗin, "Daman ke ce kika auri Dadinmu?" Hajja Fatu ta ce, "Ga shi kuwa kun gani." Kafin ta ƙara magana suka ji sallamar Dadi. Idanuwansa babu wanda yake gani sai Fatu. Ko amsa sallamarsa ba ta yi ba sai 'ya'yansa. Aziza na faɗin, "Sannu da zuwa." Hajja Fatu ta kamo hannunta suka wuce sama ɗakinta ta kai ta. Tana faɗin, "Shiga toilet ki yi alwala." Sanin Dadi zai biyo ta ya sa ta tura ta bayi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.